محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، هم الكلمات والأسماء لاحت لآدم حين عز له المتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Yawa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, wato Al'imama fil Qur'an. Kuma yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda yake mana bayani ko yake fayyace mana shi wannan karatu shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Darul Hikima. Malam, barka da zuwa.
Alhamdulillah.
Insha Allah. Kamar yadda ya kasance cewa daman a satin da ya gabata kun fara mana bayanin wani hadisi daga Nahjul Balaga wanda Imam yake magana. To insha Allah malam, kuna iya ɗorawa daga inda muka tsaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وأعز المرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد
اللهم صل على محمد
وعلى آله آل الله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kamar yadda dan uwa ya takaita muna zancen da muka yi a wancan sati, babu shakka mu yi zance cewa dukkan bawa da ya siffatu da siffofin nan na Allah subhanahu wa ta'ala, sawa'an siffa ta ilimi ne ko ta aikaceceniya, babu shakka Allah zai bashi ikon tasarrufi a cikin kaunin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Haka.
Ba haka muka yi zance cewa shi ganin malakuti na Allah subhanahu wa ta'ala, wato batinin lamurra,
Na'am.
yana da kayan aikinsa.
Na'am.
Kamar yadda mutum kana son ka ga zahirin duniya da wannan ido kake ga zahirin duniya, idan kana son ka ga batinin duniya, ya kamata ka samu wannan ido na batini.
Da wannan ido. Haka ne. Na batini, haka yake.
Idan kana son ka ji batinin lamurra, batinin abin nan sauti, ya kamata ka samu kunni wanne yake batini.
Batini, ƙwarai da gaske.
Akan haka shi komi yana da zahiri da yana da batini.
Na'am.
Kuma inda kake ga zahirin abu, ba lalle lalle cewa batininsa haka yake ba.
Haka yake ba, haka ne, ƙwarai da gaske.
Akan haka muka kawo muka karanto ɓangare daga mai hadisin nan na mi'rajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Da a nan duniya akwai wasu ayyuka da mutum yake gansu a zahirinsu yake ga wani abu ne mai daɗi menene, amma a ran tashin kiyama wani abu ne daban.
Kwarai da gaske.
Muka yi misali cewa manzo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga wayansu mutane an ajiye musu abinci mai sarki da abinci mai ƙazanta, sai suka bar mai abinci mai sarki suna cin mai wanne yake mai ƙazanta.
Na'am. Ƙazanta. Ƙazanta, na'am.
Sai tambi Jibrilu lahiya, sai ce ai wayan gane daga duniya mai suka bar halalai suna cin haramu.
Na'am, haka ne.
Ya ga wayansu wuta ne yake cikin cikinsu, ya tambaya lafiya, ya ce ai su ne masu cin kuɗin marayu da ire-iren wayannan lamura.
Na'am. Cin kayan marayu, haka ne, Kwarai da gaske.
Akan haka muka kai zancen nan na Amirul Mu'minin salamullahi alaihi. Idan muka koma a cikin Suratul Anfal, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna: ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walin rasul idza da'akum lima yuhyikum.
Na'am.
Allah na kira ga wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala cewa su ansa kiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Lokacin da ya kire su zuwa ga mai abin da mai ke zai rayar da su.
Na'am.
An mutum ka duba wannan aya, ai mutum yana raye.
Ƙwarai da gaske.
To wa annabi kuma ya kira zuwa ga abin da zai rayar da mutum.
Zai rayar da mutum.
Sai ka fahimci cewa akwai rayuwa ta zahiri, akwai rayuwa ta batini.
Ta baɗini, ƙwarai. Wato za ka fahimci cewa ba rayuwa ce guda ɗaya ba, akwai wata rayuwa dai.
Ba rayuwa ba ce guda. Komi muka ce yana da zahiri, yana da batininsa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Akan haka mutum ya yiwu kaga wani mutum yana raye da rayuwa ta dabba.
Na'am.
Yani mu dukka dabbobi ne. Yani bi ayi ma'ana, yani mutum kana da rai, dabba ma yana da rai.
Haka ne.
Kana ci kana sha, dabba ma yana ci yana sha.
Yana sha. Ƙwarai da gaske.
Yani abin da ake ce ma rayuwa, rayuwa, dabba ma rayayye ne.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
Amma fil haƙiƙa idan ka zo wurin duniyan ma'ana, za ka same shi matacce ne. To wannan ma'ana ne Amirul Mu'minin salamullahi alai yake sawwara muna shi a cikin Nahjul Balagha, na Nahjul Balagha sharhin Muhammad Abda.
Na'am. Na'am.
A cikin wannan khutuba na 87, unwanin khutuban shine wa min khutbatin lahu alaihi salam wa hiya fi bayani sifatil muttaqin wa sifatil fusaq والتنبيه إلى مكان العترة الطيبة والظن الخاطئ لبعض الناس.
Na'am.
أتكون wannan khutuba, Amirul Mu'minin salamullah alai yana zance, yana bayyana siffofin masu tsoron Allah da siffofin fasikai.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan yana tunatarwa da makamin nan na mai na alayen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
A ciki yake siffata wayansu sinfi daga wayannan fasikan.
Na'am.
Yake cewa wa akharu qad tasamma aliman wa laysa bih faktabasa jahaila min juhalin wa adalila min dhullalin wa nasaba lin-nasi ashrakan min haba'il ghururin wa qawli zurin.
Na'am.
قد حمل الكتاب على آرائه وعطف الحق على أهوائه، يؤمن الناس من العظائم ويهون كبير الجرائم ويهون كبير الجرائم، يقول أقف عند الشبهات وفيها وقع، وأعتزل البدع وبينها اضطجع.
Na'am.
محل الشاهد يتي فالصورة صورة إنسان والقلب قلب حيوان.
Na'am. Na'am.
سلام الله عليك يا أمير المؤمنين.
Na'am.
Yace wani sun fi cikin wayannan mutane,
Na'am.
yani za ka same shi yana kiran kansa malami, walaisa bi, amma ba malami ba ne.
Na'am. Ma ba malami ba ne, haka ne.
Amirul Mu'minin ya ce faqtabasa jaha'ila min juhalin, yani ya kafci jahilci na daga mai jahilai.
Daga jahilai, haka ne.
Sai me yayi da bata daga batattu, wa adalila min dhullal, wa nasaba linnas ashrakan min haba'il ghururin.
Na'am.
Sai sanya ma mutane tarko. Tarko kuwa na daga iya wanne yake mai yake samu mutane ji, saboda me su kaurace ma mai horon nan na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal gharim. Yani yana samu surudi, mutum ya ji shi kawai
Wato shi yana jin ya dai kai wani matsayi haka.
Wannan mutum me yake yi? Yana dokan littafin Allah a wani mahauni da wani matsayi da yake bai ba wurin ba ne, a kan ra'ayinsa.
Na'am.
Sa'an nan gaskiya kuma yana mai bijiro da gaskiya akan mai son zuciyansa.
Na'am.
Yana amintar da mutane ga barin munayen aiki. Ya ce ai wannan ba komai ba ne, ku yi ka zama so ma ka bar sallah. Akwai wasu suna wannan zance cewa ran tashin kiyama aka tambaya ka ce ni na ce kaza. Akwai su. Yana nuna ma mutane munayen aiki cewa ba komai ba ne, yana mai kaskantar da wayannan ayyuka gabansu.
Ba komai ba ne. Na'am.
Yana ce ma kansa, yana rudin kansa cewa ni ba zan shiga cikin wata shubaha ba, amma a ciki mai Ya fada.
Ya faɗa. Na'am.
Ya ce kuma ni na nisanci bid'a, amma a cikinta yake kwance.
Na'am.
Amirul Mu'minin ya ce mutum da yake da wannan sifa, yani mutum ne ba malami ba, ya siffata kansa ya ce yana riyawa cewa shi malami ne.
Shi malami ne.
Kaga malami shine yake kiran mutane zuwa ga tsoron Allah.
Ƙwarai da gaske.
Amma malamin da zai ta mai kankantar da munayen aiki, ya ce ma mutane aiwan ba komi ba ne.
Ba komai ba ne. Na'am.
Ya ce ire-iren wayannan mutane yana ganin cewa yana da ilimi, amma me ya samu? Jahilci ne ya tara da bata, sai me ya sanya ma mutane tarko.
Na'am. Na'am.
Yana gwada da mutane cewa yana da ilimi kaza ka, sai su ma suka rudu da shi. Abin da ya fada suna gaskata shi.
Suna gazgata shi, na'am.
Sai a wayi gari a same su ba su kulawa da sallah, suna munayen aiki, suna zina, suna alfahsha.
Na'am.
Wane ne mai sanadin su? Wannan malami.
Wannan malami, haka ne ƙwarai da gaske.
Ƙarshe Amirul Mu'minin ya ce kaga wannan mutum, suran shi suran mutum ne, amma zuciyansa fa na dabba ne.
Haka ne. Na dabba ne, haka ne ƙwarai. Haka ne.
Zahirinsa kana ga mutum ne, amma ran tashin kiyama hakikanin shi zai bayyana da mutane za su ga mai dabba ne.
Haka, haka ne.
To kaga wannan shi ke nuna muna cewa komi yana da mai zahiri da batini.
Yana da zahiri da baɗinin shi.
Hatta ita rayuwar nan da muke yau da kullum tana da zahirinta, tana da batininsa.
Tana da baɗininsa ƙwarai.
Za ka ga mutum kana ga zahirinsa mutum ne, amma batininsa mai wani abu daban ne.
Ƙwarai. Wani abu ne, haka ne.
Wannan shi ke nuna muna cewa wannan rayuwa da muke ya kamata mutum ya yi hankali a cikin wannan rayuwa.
Haka ne.
Aka ba mutum zai ga cewa kiyama ta yi, an tada shi a cikin wata sura, yani mutum ko tasawurin wannan sura ba zai yi ba, tunaninsa ba zai yi ba.
Ba zai yi ba, haka ne.
Saboda akwai wanda za ta da su ran tashin kiyama, kamar yadda suka zo cikin ruwaya cewa hatta fata na alade ko na biri zai fi fatan su kyau.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Saboda mai wannan mutum ya siffattu da mummunayen siffofi da yake shine ba alade ba, ba biri ba, ba jaki ba, ba giwa ba, dukkan wannan siffofin za a hada masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ya za ka samu wannan mutumin
Lallai kuwa. Tunda duk ya tara wa'incan munanan ayyukan duk ya harhaɗa.
ya hada?
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Saboda shi wannan shi ke nuna mana cewa komai yana da zahiri da batini.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Idan muka komo a zancen da ka yi,
Na'am.
akwai ayoyi halwayo da suke tabbatar da wannan lamari, amma idan muka komo a cikin ruwayoyi kuma, ina ji idan muka koma cikin Usulul Kafi, mujalladi na biyu, bismillah, mujalladi na biyu, shafi na 262,
Na'am. Na'am. Na'am.
yake cewa Ali bin Ibrahim an abi Umair an Hammad an Abi Abdullah alayhi salam qala ma min qalbin illa walahu udhnan.
Na'am.
Ba wani zuciya fashe yana da kunnuwa guda biyu.
Face yana da kunnuwa guda biyu, na'am.
Ai kaga a ce maka zuciya yana da kunni, ai abin mamaki ne,
Yana da kunne, lallai ƙwarai da gaske. Lallai tunda mutum baka saba da ganin haka ba ƙwarai.
baka saba ba. Kai wannan kunnin zahiri ka sani, amma zuciya yana da kunni.
Eh, ƙwarai da gaske.
Imam ya ce yana da kunnuwa guda biyu.
Na'am.
Akan ala ihdahuma malakun murshidun wa ala al-ukhra shaytanun muftinun.
Na'am.
Yace akan kunnuwan ɗaya
Na'am.
akwai mai mala'ika wanne yake shiryar da shi zuwa ga alkhairi, kan ɗaya kuma mai akwai shaiɗan da yake mai yake son ya batar da shi.
Na'am. Na'am.
Shi wannan mala'ika yana kiran shi zuwa ga mai aikin alkhairi, ko yana sawata masa gabar mummunan aiki, shaitan kuma yana horon shi da mai da mummunan aiki.
Na'am. Na'am. Da mummunan aiki.
Imam ya ce hadha ya'muruhu wa hadha yasjuruhu, ash-shaytan ya'muruhu bil ma'asi wal malak yasjuruhu anha.
Na'am.
Shaitan na horon shi da mummunan aiki da saba ma Allah, mala'ika kuma me na hanan shi.
Da saɓawa Allah, na'am. Na hana shi ƙwarai da gaske.
Kaga wannan ruwaya kenan yake tabbatar muna cewa wannan zuciya da kake gani, kai ka san da zuciya kake ankaltan abu, amma a'a, an ce maka batinin zuciya fa yana da me kunnuwa guda biyu.
Na'am. Yana da kunnuwa guda biyu. Na'am.
To wannan Ruwaya ta farko kenan. Akwai ruwayoyi da yawa da suka tabbatar da wannan hakika, amma za mu isu da wannan ruwaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Akan haka Allama Majalisi yake ta'aliki akan wannan ruwayoyin, kamar masalan akwai ruwaya da yake ce mana ala inna lil abdi arba a'yunun, cewa bawa yana da mai idanuwa guda huɗu, biyu yana duba da su mai yana gani da su lamurra ta addininsa da duniyansa, sa'an nan biyu lamurra na kiyamansa.
Idanu guda huɗu. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan Allah ya soma bawa alkhairi, sai ya buɗe mai wayannan idanun da suke ga mai lamarin mai kiyama.
Na'am. Idanuwansa. Kiyama. Na'am.
Da wani ruwaya da yake ce muna ya Ishaq khifillaha ka annaka tarahu wa in kunta la tarahu fa innahu yaraka fa in kunta tara annahu la yaraka faqad kafarta. Yace ya Ishaq, ka ji tsoron Allah kaman kana ganin Allah. Idan kai ka kasance baka ganin Allah, to shi Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka.
Ba ka ganin sa. Yana ganin ka ƙwarai da gaske.
Idan kuma kai kana ji kana ganin cewa ai Allah bai ganin ka, to ka kahurta.
Na'am. Haka ne.
Akan nan Allama Majalis yake ce muna wannan ru'ya babu shakka ba gani ba ne mai na wannan ido, bal gani ne na batini, na zicci.
Na zahiri. Haka ne. Na'am.
Bayan wannan zancen da za mu yi yanzu shine ita ganin malakuti tana da nata sharutta, tana da lamurra da me ke hana mutum ya ga malakutin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am.
Akwai sharutta da yawa, sannan akwai ababai da suke hana mai ganin malakutin nan na Allah.
Ganin malakuti. Na'am. Haka.
Babu shakka Kur'ani ya yi nuni, ya yi ishara zuwa ga wannan lamurra.
Na'am.
A cikin sharatin ganin malakutin Allah subhanahu wa ta'ala shine tahara da sarkaka da taqwa da tsoron Allah.
Na'am. Na'am.
A cikin lamurra ko da suke hana mutum gabarin ganin hakika na halittun Allah subhanahu wa ta'ala shine zalunci da fasikanci da kahurci.
Na'am. Ya ta'ala. Na'am. Wato in na fahimci ka wannan dai, wato da kyawawan ayyuka ɗin nan da kuma munana. Na'am.
Sai sa muka yi zance a wancan satin cewa duk wanne siffato da kamala, siffofin nan wanda suke kamala na Allah subhanahu wa ta'ala, to zai ga malakuti.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Kuma ba wanda zai siffatu da wannan siffofin sai wanne yake mai ya sarkake kansa ko Allah ya sarkake shi, kamar za mu yanda za mu yi zance.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Amma zancen da za mu yi a yanzu za mu takaita ne akan janibin nan na tahara, yani sarkaka.
Na'am. Wato tsarkaka kenan.
Eh,
Na'am.
babu shakka cewa dukkan wannan Allah ya sarkake shi zai ga malakutin Allah subhanahu wa ta'ala, zai ga batinin lamurra.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am.
Kafin mu yi wannan zance cewa shi sarkaka da tahara sharati ne mai na ganin hakikan lamurra,
Na ganin haƙiƙa. Na'am.
ya kamata mu yi zance me muke nufi da wannan tahara da sarkaka.
Haka ne ƙwarai da gaske.
Babu shakka Qur'ani ya bayyana muna wannan wadihan a cikin suratul Ahzab, in ne bayyana muna taƙabuli tsakanin sarkaka da mai da dauda da zunubi.
Na'am. Haka.
Saboda ai kana fahimta wani lokaci in mutum kana son ka san abun sai ka duba kishiyan abin, ko ba haka ba, sai ka san abin.
Ƙwarai da gaske. Haka ne. Sai ka san shi ƙwarai.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana muna wannan a cikin suratul Ahzab aya na 33, inda yake ce muna innama yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Lallai cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana nufi ya tafiyar da dauda ga baranku,
Na'am.
ya ku ahlul bait, sa'an nan ya sarkake ku sarkaka kuwa.
Ahlul Bait. Na'am. Na'am.
A wannan yanayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana wannan lamari a cikin Kur'ani,
Na'am.
ya bayyana muna cewa akwai sarkaka, akwai mai dauda da zunubi da ire-irensu.
Da haka ne.
Kamar yadda shi sarkaka yake da mai darajoji, Haka kuma mai ɗauda da zunubi yake da nashi darajoji.
Me shi ma yake da nashi darajoji ɗin haka.
Kaga muna da sarkaka na zahiri, muna da batini.
Baɗini haka.
Haka ɗauda da zunubi ko ɗauda muna da na zahiri, muna da mai na batini.
Muna da na baɗini ƙwarai da gaske.
To dukkan wanne ya sarkake kansa batini kan hali mai na batini, to babu shakka zai ga malakutin Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Duk wanda kuma ya samu kansa yana da Dauda na batini, to ba zai ga malakutin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Ko da ya kasance shi ya fi kowa tsafta na zahiri a duniya, ba zai ga mai malakutin Allah subhanahu wa ta'ala ba.
Na zahiri. Na'am. Wa ta'ala. Na'am.
Babu shakka malumma sun yi bayani menene rijs, sawa'an bil kasr, yani bi kasr ra aw bil fathi.
Mm. Na'am.
Duka dai sun tafi cewa yana mai doke da ma'anoni da yawa.
Na'am.
Zunubi, ƙazanta, amma mai daga aiki, ba zunubi ba kazanta na jike ba, a'a.
Na'am. Daga aiki. Na'am. Ba ƙazanta, eh, na'am. Haka ne.
Sannan dukkan aikin da mai sakamakon wannan aiki zai kai mutum zuwa ga mai azaba da shakka da hushin Allah ya tabbata a kansa, duka mai ana ce masa mai rijis.
Na'am. Rijis. Na'am.
Wannan ka duba wannan cikin lisanin arab za ka samu wannan ma'ana, haka cikin Qamusul Muhit.
Na'am.
Akan haka idan muka koma cikin tafsir Fakhr Razi yake zance cewa ita rijis, yake cewa ar-rijsu ibara anil mafasid al-mustaqdhara mustakraha. Yani ita wannan Dauda, yani ma'ananta shine dukkan barna wannan mai mutum kake jin kazantan wannan barna, ba ka son wannan barna, abin da yake mutane ba su kaunansa, shine mai rijis, sawa'an na zahiri ne ko na batini.
Ba ka son shi. Na'am. Na'am. Ko na baɗini haka.
Kamar da muka ce ita Dauda sawa'an na zahiri ko batini, amma nan za mu yi zance Dauda na batini tana da nata darajojinta kamar yadda zahiri yake da mai darajoji.
Yake da, na'am.
Idan muka koma cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna a cikin suratul An'am inda yake zance ya yake cewa illa an yakuna maitatan aw daman masfuhan aw lahma khinziri fa innahu rijsun.
Na'am.
Yake cewa sai dai abin da ya kasance mushe ko jinin da aka zubar ko laman alade hinziri, Allah ce wannan Dauda ne.
Na'am. Dauɗa ne, haka ne.
Kaga wannan aya bayyananna ce, tana bayyana mai darajan nan na Dauda, walakin Dauda mai ba na ma'ana ba, na zahiri.
Haka ne. Haka ne.
Amma idan muka zo a cikin mai martaba ko martabobi ko darajoji na Dauda wanne yake na ma'ana ba na zahiri ba, za mu samu cewa ma'anan wannan kalma yana nufin bata, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke ce muna waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fi as-sama kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan Dauda na bata shine wannan Allah ke so ya batar da shi, Allah ke sanya masa wannan Dauda. Kaga bi ma'ana ita wannan Dauda ita ce sababin mai haifan wannan bata da wannan mutum ya shiga ciki.
Haifan wannan ya shiga ƙwarai da gaske.
Sai sa wannan aya babu shakka tana bayyana muna filla-filla wadihan cewa akwai martaba mai na bata ko na ɗauda da yake shine bata, amma wannan yake mai na ma'ana.
Na'am. Na ma'ana haka.
Haka kuma bautata maturo, kamar yadda Allah ke ce mana fajtanibu rijsa min al-awthan, shi ma wani Dauda ne.
Na'am. Haka ne.
Haka kuma munahinci yake cewa wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadahum rijsan ila rijsihim, wayanda mai cikin zukatansu akwai mai curuta na munahunci, sai Allah ya kara musu Dauda akan daudansu.
Na'am. Na eh.
Kaga abinda ake nufi da Dauda nan shine munafuncin, yani kan munafuncin Allah ya kara musu wani martaba mai na munafuncin.
Ƙwarai. Munafunci haka ne ƙwarai da gaske. Ya ƙara musu wani, haka ne.
Haka kuma dukkan shakka da zai kai mutum zuwa gabata, kuma Qur'ani ya ambaci wannan lamarin Dauda, wama kana li nafsin an tu'mina illa bi idhnillah wa yaj'alu ar-rijsa 'ala alladhina la ya'qilun.
Kaga wannan bai hankalta, rashin hankaltar lamari me yake kai mutum? Yana kai ga mutum zuwa ga mai shakka.
Ga shakka, ƙwarai.
Shakka mai a cikin kudurar Allah subhanahu wa ta'ala, har ya kai mutum ya ce shi ya halicci kansa, ko ce wannan duniya ita ta samar da shi, ire-iren wayannan lamurra, ko ya ce zamani shi ya samar da shi, duka rashin hankalta ne.
Wa ta'ala. Ƙwarai da gaske. Haka ne, ƙwarai da Ƙwarai da gaske.
Kaga rashin hankalta shi ya kai su zuwa ga mai wannan bata.
Zuwa ga wannan halaka ɗin, ƙwarai.
Sa'an nan ita Dauda, subhanallah, shi munafiki da kansa, Allah ya ambace shi da kansa Dauda ne.
Na'am. Wato shi wannan da kankin kansa kenan.
Yake cewa eh sosai.
Na'am.
Fa'a'ridu anhum innahum rijis, ka guje su saboda mai hakikanin cewa su Dauda ne.
Na'am.
Nan akwai nukta. Ka Qur'ani bai ce suna da Dauda ba,
Ƙwarai da gaske.
wai su ne Dauda. Akwai bahasi da malumma suke yi cikin falsafa da ake ce mai harkatul jauhariya.
Na'am.
Shine mutum, kamar yadda mun yi wannan bayani cikin shiri da ya wuce, na ji wala Allah wata da yake nan da ya wuce.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga mutum, mun yi zance cewa Ubangijin Allah da ya yi mutum sai sanya masa hankali da sha'awa, sai sa mutum ba shi sai wuri ɗaya,
Hankali, ƙwarai da gaske. Haka ne. Ƙwarai da gaske.
ya kiyaso yana hali ne na tafiya.
Eh, na tafiya, haka ne.
Wannan tafiya da muke ba tafiya na kafa ba, a'a, mutum me in ma ya zama mala'ika ko ya zama dabba.
Mm. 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 Haka ne.
Mutum haka Allah ya yi sa, in ma shiga sahun nan na salihai ko ya shiga sahun nan na fasikai.
Mm. Mm. Na'am.
To mutum yana yayi fasikanci, yayi mugun aiki, har shi da kansa ya zama mugun aikin, ba wai siffatu da mugun aikin ba fa,
Mm. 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 Na'am, na'am, na'am. Wato matakin da ya taka.
ya taka mataki har abin ya zama masa riga.
Wato eh, na'am, ƙwarai da gaske. Haka ne.
Akan haka ya Allah ke zance kan diyan annabi Nuhu, ya ce innahu amalun ghairu salih.
Mm. Gairu salih, ƙwarai da.
Bai ce innahu amilun ghairu salih ba, innahu amalun ghairu salih.
Mm. Mm. Gairu salih.
Yani shi da kansa diyan Nuhu ya zama aiki ne ba na gari ba, ba mai aiki ba, shi da kanshi ya zama aikin.
Mm. Mm. Ban eh. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ya ce innahum rijis, waton sun yi laifi, sun yi laifi, sun yi laifi, sun shiga cikin daudan, sun yi wanka da daudan, sun sha daudan, sun har sun zama Dauda.
Mm. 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 Haka ne, haka ne. Mm. Na'am.
To ka guje su.
Mm.
Kaga in mutum ya siffatu da wani siffa, lamarin da sauƙi, amma in ya zama abin,
Mm. Ƙwarai. Ya zama abin shi kenan. Lallai.
kaga in mutum aka ce wannan talaka ne, ba laifi ka kusanci talaka, amma ka ce wannan talauci ne, ashe ka guje shi.
Mm. Mm. Talauci ne, ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Haka lallai shi ya kai matakin da cewa shi ya riga ya ƙure.
Ya kure matakin ƙarshe.
Eh, matakin ƙarshe kenan. Na'am.
To ka gani, ai dole ka guje shi.
Ƙwarai da gaske.
Akan haka kaga Dauda kenan yana da mai martaba martaba da darajoji.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Tun da je Allah subhanahu wa ta'ala ya yi zance cikin wannan aya, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Mm. Mm.
Kaman da ita Dauda ko shi Dauda yake da mai darajoji da martaba, haka kuma sarkaka da tahara.
Mm. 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 Haka ne.
Akan haka muna da tahara na zahiri, alwala, wankan janaba, wannan tahara ne na zahiri.
Lallai. Mm. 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 Haka ne.
Mutum ya yi Dauda ya je wanka, wannan tahara ne na zahiri.
Mm. Ya yi wanka ya wanke. Na'am.
Haka kuma muna da tahara mai na batini.
Mm.
Kaga cikin tahara na batini shine Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ke ce muna fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min harajin walakin yuridu maza liyutahhirakum.
Na'am. Na'am.
Babu shakka cewa taimama, in mutum ya yi taimama bai sarkake kansa ba.
Mm. Mm. Na'am.
Mutum ka doki kasa baka sarkake kanka ba, la'alla ma za ka kara me sama kanka wani Dauda ne, ko ba haka ba?
Mm. Ƙwarai da gaske, haka ne.
Me Allah ke nufi cewa Ubangijin Allah bai son ya sanya ku cikin wahala.
Mm.
Amma yana son ya sarkaka ku ne. Wannan sarkakan mai na batini ne, ba zahiri ba ne.
Lallai ba na zahiri.
Saboda taimama
Lallai a zahiri za ka ga ai Kwarai da gaske.
bai tahara zahirin mutum. Wannan mai sarki ne mai na batini, tahara ne na batini.
Na batini, haka ne.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana: khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ka anshi sashi daga me dukiyansu sadaka, saboda me? Tutahhiruhum, ka sarkake su.
Na'am.
Kaga wannan ba sarkaka na zahiri ba ne.
Kwarai da gaske.
Yani mutum aka karɓi dukiyanka, an sarkake ka zahiri?
Lallai zai ga ai Zuciya ne, haka ne.
A'a, an sarkake zuciyanka. Saboda ita zuciyanka duk lokacin da take da ta'alluki da abin da yake jiki, to za ta manta da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Saboda shi sai a sarkake zuciya ga abin da yake duka jiki ne, saboda ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanne yake mai ba jiki ba ne.
Na'am. Zuwa ga Allah. Na'am.
To kaga mutum da ya ba da zakka, zahirin shi bai sarkaka ba, amma zuciyansa ne ya sarkake zuciyansa, saboda shi wannan zuciya yana ta'alluki da wannan lamarin.
Amma zuciyarsa. Da wannan lamari, haka ne ƙwarai.
Aka Allah subhanahu wa ta'ala ke ce muna: ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa dhalika khairul lakum wa atharu. Ya ku wannan ku ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, idan kuna son ku gana da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ku kaddamar da mai sadaka gabanin ku gana da ma'aiki, ku ba da sadaka.
Wa ta'ala. Na'am. Sadaka. Da mai. Na'am.
Ya ce wancan nan lamarin, wannan lamari da muka yi shine mai mafi alkhairi gare ku da sarkaka.
Na'am.
Kaga lokacin da mutum zai zo mai gana da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan ya ba da sadaka, wannan zai zama sababin mai sarkakansa ne.
Sarƙaƙansa. Na'am.
Kaga wannan ba sarkaka na zahiri ba ne.
Na zahiri ba ne, ƙwarai da gaske.
Kamar yadda muka sani cewa wannan aya da ta sauko a cikin suratul mujadala, ba wanne ya aiki da wannan aya sai Imamu Ali kawai, salawatullahi wa salamu alaihi.
Na'am. Na'am.
Cikin ayoyin da yake shi kawai ya yi aiki da shi aka yi naskhin aya, shine wannan aya, salawatullahi wa salamu alaihi.
Na'am.
Bayan haka mun fahimci cewa ita kuma sarki tana da mai nata martaba.
Na'am. Haka ne.
Haka idan muka zo sarki na zuciya, za mu samu Allah subhanahu wa ta'ala yana wasafta muna zuciyan nan na Annabi Ibrahim, saboda ita zuciyan da ta sarkaka.
Na'am. Na'am.
Ya manan sarkakan zuciya shine wannan zuciya zan bai da ta'alluki da komai sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Akan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake wasafta muna mai zuciyan Annabi Ibrahim, yake cewa: inna min shi'atihi la Ibrahim idh ja'a rabbahu bi qalbin salim.
Na'am. Na'am.
Hakikan a cikin mai jama'a da shi'an Annabi Nuh shine Annabi Ibrahim, a yayin da ya zo ma ubangijinsa da zuciya salim,
Annabi Ibrahim. Na'am.
saluma zuciya ba Dauda ciki, ba shirka a cikin wannan zuciya.
Na'am. Haka.
Yani ba wata dangi na ta'alluki da mai wani Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Wato zuciya ta kai can iyakar ƙurewar tsarki kenan.
Sarki ba wani ciki sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Wa ta'ala. Na'am. Haka ne.
Nan Fakhr Razi yake bayyana darajoji na zuciya da ya kasama zuciya, ko ita wannan zuciyan zuwa mai ma'ana guda uku.
Na'am. Na'am.
Bayan haka za mu gani cewa ita wannan zuciyan da yake mai taka wannan matuka na sarkaka,
Na'am. Na'am.
ya za ta zama? A nan aka tambayi Imamu Sadiq salamullahi alai. Na je a cikin Kafi mun samu wannan ruwaya, mujalladi na biyu.
Na'am. Haka.
Na'am. Inna Imamu Sadiq salamullahi alai yake cewa a cikin tafsirin wannan aya:
Na'am.
illa man ata Allah bi qalbin salim yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim.
Salim.
Imam ke cewa as-salim alladhi yalqa rabbahu wa laysa fihi ahadun siwa. Ita wannan zuciya da ta kai mai wannan matsayi,
Na'am. Na'am.
ita ce zuciyar da za ta mai hadu da Allah subhanahu wa ta'ala, alhali mai ba wani koma bayan Allah a cikin wannan zuciya.
Wa ta'ala. A cikin wannan zuciya, na'am.
Bayan wannan, idan muka fahimci cewa ita wannan zuciyan tana da zahiri hali, tana da mai batini.
Baɗini haka.
Su wannan suka kai wannan martaba, za ka same su suna bautatawa Allah domin Allah ya cancanci a masa bauta.
Na'am.
Wanda suka kai wannan martaba.
So, na'am, na'am.
Saboda mutane da Allah ya yi su suke bautatawa Allah sun kashi mai zuwa gida uku.
Na'am.
Akwai wanda suke bautatawa Allah saboda mai kwaɗayi daga mai aljannan Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala, na'am.
Akwai wanda suke bautatawa Allah saboda tsoron mai azaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Azaba Allah wa ta'ala, na'am.
Amma akwai wanda suke bautatawa Allah irin su Amirul Mu'minin, la'anni wajadtuka ahlan lil ibadati fa'abadtuka.
Na'am. Na'am.
Yani ba tsoron wutan Allah ba, ba kwadayin aljannan Allah ba.
Ba kwaɗayin aljanna ba, na'am.
Inne ke cewa ruhi lawul fida ma abadtuka khawfan min narik wala tama'an fi jannatik, lakin wajadtuka ahlan lil ibadati fa'abadtuk.
Na'am. Na'am.
Yace Allah, ban bautata maka saboda tsoro daga mai wutanka ba ko kwadayi daga aljannanka ba, bal na same ka Allah, kai ne Allah, kai ka cancanci a maka ibada, sai na bautata maka.
Na'am. Na'am.
Ba ruwana ka sani aljanna ko ka sani wuta, wannan bai dame ni ba, kai in ke so Allah.
Na wuta, eh.
Sai sa cikin Qur'ani yake cewa fa wa izzatika ya sayyidi, in ne ke zance salamullah alaihi amirul mu'minin, yake cewa inda Allah zai sa shi wuta, da ya ce da mutanen wuta anni uhibbuk, ni ina son ka, alhalin ina cikin wutanka, amma ina son ka.
Eh. Na'am.
Yake cewa aslan Allah, ni ba wutanka ya dame ni ba, cewa ka sa ni wuta, rashin ka da zan yi shi ya dame ni.
Na'am. Lallai ka ga wannan zuciya ko lallai ta kai matakin ƙarshe kenan.
Eh, zuciya ta kai matakin ƙarshe.
Eh, na'am, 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 na'am. Ƙwarai da gaske.
Akan haka sai Tabatabai a'lallahu maqamahu yake cewa a cikin tafsirin Mizan, na ji mujalladi na 3, shafi na 53, yake bayanin wayannan mutane, yake cewa su wannan Allah ya sarkake su, su ne wanda ke shafan Kur'ani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma za mu yi bayani me ake nufi da shafan Kur'ani nan.
Zai shafan Kur'ani. Na'am.
Hum alladhina yamassuna alquran. Wannan Kur'ani wannan cikinsa ne mai akwai littafi wanne yake mai boyayyen littafi, fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun.
Na'am. Na'am.
Su ke fahimtar mai wannan hakika wanda mai Allah ya sarkake su.
Wannan haƙiƙa, na'am. Na'am.
Su ne mai littafin da yake mai yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab.
Kitab.
A cikin wannan littafi suke cewa lawhil mahfuz, Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala yake mai share abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama.
Ya tabbatar da abin da ya ga dama haka.
Kuma a gunsa ne Allah uwar littafi take. Menene wannan littafi? Suka ce shine lawhin mahfuz.
Lauhul Mahfuz. Na'am.
Wa innahu fi ummil kitabi ladaina la'aliyun hakim. Shi wannan littafi yana cikin mai uwar littafi, kuma a gunmu musu Allah, kuma mai abu ne mai girma ne.
Na'am.
Idan muka dawo a wannan aya, za mu fahimci cewa Allah duk inna ya yi zance sarkaka yana nasabta shi zuwa gare shi ne.
Na'am.
Ya ce inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Na'am.
Kamar ayoyin da muka karanto duka, za mu ga mai Allah na nasabta sarkakawa zuwa ga mai gare shi ne, shi Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Gare shi, na'am. Subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Bayan haka Su wanda suka kai wannan martaba, za ka same su ba wani shakka a cikin zukatansu, miskala na zarra na shakka ba shi a cikin zukatansu.
Na'am. Mm. Na'am.
Za ka same su kowane lokaci Allah suke gabatar da shi.
Mm. Na'am.
Ko da abu da yake zai zama sababin su yi karhi, in dai zama akwai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala a ciki, ba za su yi ba, za su bar shi.
Mm. Mm. Sabon Allah. Mm. Mhm. Za su bar shi. Na'am.
Misali, ka duba a yaƙin nan na Siffin,
Mm. Na'am.
su Mu'awiya lokacin da me suka zo akan ruwa,
Na'am.
suka mamaye wannan ruwan, suka hana mai rundunar Imamu Ali shan ruwa.
Mm. Mm. Na'am.
Amma Imamu Ali da suka mamaye ruwan, me yayi?
Mm.
Ya ba su ruwa sun sha.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kaga ai shi ma ya hana su, ya so su yi rauni ya kashe su.
Mm. Ƙwarai da gaske. Ya kashe su, na'am. Tunda yanzu shi ke da shi ke da wuri.
Shi ke da wurin, amma bai yi haka ba.
Na'am. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wayannan su ne bayan Allah.
Mm.
Yani ma inda sarauta yake so, sai ce a za ku gani.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ba yaƙin za ba su kwana 3, 7, 1, suka ji kishi, suka ji kishi, suka yi rauni, su da kansu su sallama.
Eh. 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 Shi kenan, ƙwarai da gaske.
Ya so a kama Mu'awiya a kawo sa a gun Imam, amma bai yi haka ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda mu'mini bai wannan.
Mm. Na'am. Na'am.
Ko da kahuri ne baka hana shi ruwa, ko da yaki kuke yi.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Na'am.
To kaga su wayannan mutane, watan wani lamari da yake koma bayan yaddan Allah subhanahu wa ta'ala ba su bashi.
Mm. Mhm. Wa ta'ala. Mhm. Ba su ba shi, haka ne ƙwarai.
Abinda muke son mu tabbatar shine dukkan wannan ya sarkake zuciyansa, ya kai cewa ba kowa a cikin zuciyan sai Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan sharati ne na ganin malakoti.
Mm. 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 Wa ta'ala. Mm. Na'am.
Wato mutum da ya mai sarkaka zuciyansa, babu shakka zai ga malakotin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Wato zai ga batinin lamurra.
Mm. Na'am.
Tun yana nan duniya zai ga aljanna, tun yana nan duniya zai ga wuta, tun yana nan duniya zai ga wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne.
Mm. Na'am. Eh. Mm. Mm. Haka ne, ƙwarai da gaske. Ka gani duk wannan ya ba samu ne sakamakon aikin da ya yi.
Aiki ya yi mana, aikin da ya yi, yani ba samun wannan lamarin haka.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Mm. Haka ne ƙwarai.
A sai sa zaka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam wannan matsayi da ya kai, ai ba da bacci ya same sa ba.
Sallallahu alaihi wa sallam. Ina. Haka ne, ƙwarai da gaske.
Yani ya tashi yana shi sallan dare fa wajibi ne a kansa, salawatu rabbi wa salamu alaihi.
Mm. Mm. Mm.
Ai ba haka sagaga, Allah bai lamarinsa sagaga, Allah bai da wani abokina ne na san wani.
Mm. Ina, ina. Eh, ina, ina.
Kai aiki, kai aiki, zan kullum numiddu ha'ula wa ha'ula, Allah ba ruwansa.
Mm. Mm. Mm.
Duk wanne ya aiki Allah zai saka masa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Idan muka koma a cikin Qur'ani,
Na'am.
muka yi wannan tambaya cewa me ke nuni cewa duk wannan ya sarkake zuciyansa zai ga malakutin Allah subhanahu wa ta'ala, wato zai ga hakikanin dukkan komi.
Mm. Na'am. Na'am wa ta'ala. Mm. Mm.
Ina ji ayan da take bayyanannen aya da ta yi wannan zance shi ita ce wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna a cikin suratul waqi'a, fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Mm. Mm. Mutahharun. Na'am.
Yani ita wannan littafi ko Qur'ani ko wayannan haƙiƙa suna cikin me, ko yana cikin me littafi wanne yake maknuni, boyayyen littafi, amma ba mai shafan wannan littafi
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
illa al-mutahharun, sai wanne yake Allah ya sarkake su, ba masu sarki ba.
Ba ma tsarki ba. Ƙwarai da gaske. Allah.
Wanne yake Allah mai ya sarkakar da su, ba ka je ka yi alwala ka taba littafi ba, ba wannan Allah ke nufi nan ba.
Eh, mm, mm. Eh, haka ne. Na'am, na'am.
Saboda Allah ce illal mutahharuna,
Mm, mm, mm. Haka ne.
su wannan Allah ya zaɓe su ya sarkake su.
Mm. Ya tsarkake su. Na'am.
Wannan littafi me ake nufi da wannan littafi? Boyayyen littafi, littafi da yake Allah ya kiyaye wannan littafi.
Na'am.
Wannan littafi shine batinin Qur'ani.
Mm. Na'am. Haka.
Ai mun ce komai yana da zahiri yana da batini.
Eh, kuma yana da zahiri yana da baɗininsa.
Wannan Qur'ani da muke karanta zahiri kenan, yana da batini shi ma.
Mm. Mm. Na'am.
Batininsa ba mai shafan wannan batinin sai wannan Allah ya sarkake su.
Eh. Baɗini, eh. Na'am,
Ka gani da kai zahirin Kur'ani muke shafa, amma batinin Kur'ani wani abu daban ne.
Eh, lallai gashi nan za a taɓa a shafa. Na'am, haka. Sai wa'incan masu tsarkin wanda Allah ya tsarkake.
Masu sarkin ya sarkake suke mai shafin wannan batinin Kur'ani.
Na'am, na'am. Ƙwarai da gaske.
Me ke cikin wannan Kur'ani? Allah ke ce muna wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Komi mun kiyaye wannan abu mai a cikin mai limami wanne yake mai mabayyani.
Na'am.
Wani sun ce wannan shine lawhil mahfuz kuma shine kitabul maknun.
Na'am.
Ina ga gabana na akwai bahasi da yawa nan,
Haka ne ƙwarai da gaske. Lallai alama yana da wani haka ne ƙwarai da gaske.
amma mu tafi haka. Ala kulli hal, wannan littafi yana cikin mai abin da ya kaibance wannan littafi, ce ba wanda zai ya taba wannan littafi, ya shafi wannan littafi, sai wannan me yake ya sarkake kansa. Amma da tunaninka da irin wannan karatun da muke ba ka kai wannan littafi.
Lallai ƙwarai da gaske.
Ba wanka san nahu da sarfu da balaga shi wannan littafin wancan ba da wannan ilimin ake gane shi ba.
Eh, ah, eh, lallai, lallai. Lallai wannan su sarfa su nahu na wannan ne, wannan ne.
Na wannan ne, ba wancan ba batinin Kur'ani ba.
Amma wancan baɗinin ƙwarai da gaske.
Su sarfu nahu wannan na zahirin Kur'ani ne.
Na'am.
Amma ka samu wanne ya sarkake zuciyansa, la'alla bai san sarfu da nahu da balaga ba, amma mai Allah zai yanka masa wani abu a cikin wannan batinin Kur'ani, shi ma ka same shi yana tasarrufi a cikin kauni.
Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Akwai bahasi nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna la yamassuhu illa al-mutahharun.
Na'am. Illa al-mutahharun.
Muka ce me ba masu shafan wannan littafi sai me wanne yake Allah ya sarkake su.
Ƙwarai. Sai wanda Allah ya tsarkake su, haka ne.
Wannan ha'un la yamassuhu damirin ina yake komawa ko ina take komawa?
Mm. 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 Mm.
Imma mu ce wannan damirin yana koma zuwa ga Qur'ani, yani la yamassul qur'ana illa al-mutahharun, ko a'a yana koma zuwa ga me kitabil maknun, yani ba mai shafan wannan littafi da yake ɓoye sai me sai wannan Allah ya sarkake su.
Mm. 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 Illa al-mutahharun. Mm. Boye, eh. Haka. Tsarkake.
Idan muka koma a cikin ka'ida ta lughal arabiyya, idan kana da mai lamurra guda biyu, sai zamana damirin yana koma wurin na farko ne ko na biyu.
Na'am. Ko na biyu, eh.
A ka'idar lughal arabiyya suka ce mai ad-damir ya'ud ila aqrabil maraji,
Na'am.
yani mafi kusanci.
Mafi kusanci, na'am.
Babu shakka wanne fi kusa ko shine mai kitabil maknun, ba qur'anil karim ba.
Mm.
Innahu la qur'anil karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Mm. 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 Illa al-mutahharun. Na'am.
Kaga kitabil maknun shi yafi kusanci, saboda ya ce innahu la qur'anun karim fi kitabin maknun la fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun.
Mm. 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 Mm.
Kaga shi yafi kusanci.
Eh, lallai shi yafi kusa ƙwarai da gaske.
Akan haka wannan littafi da yake boyayyen littafi,
Mm.
kiyayyen littafi, ba mai shafan wannan littafi, ba shafa na me madi ba na jiki ba, a'a, sai mai wannan Allah ya sarkaka su.
Mm. Na zahiri ba, eh, eh. Mm. Na'am. Na'am.
Akan haka idan za mu lura,
Mm. Mm.
Allah ya yi amfani da mai mas shafa,
Mm.
bai ce muna la ya'lamuhu illa al-mutahharun ba.
Mm.
La Allah ya ce la ya'lamuhu illa al-mutahharun, kaka ce a la'alla ilimi na zahiri wannan muke yi, sai Allah ya ce ba mai shafansa
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Haka ne.
sai mai sarkakakken mutum,
Sai mm.
ko wannan Allah ya sarkake su.
Mm.
Akan haka wannan aya tana nuni zuwa ga wannan hakika cewa ba wannan ya san abin da ke cikin wannan littafi sai sarkakakku.
Mm. Mm.
Yani su ne wannan iliminsu ba ilimi ne na husuli ba, ba koyo suke yi ba.
Mm.
Yani ilimin yana gabansu ne, suna ganin hakikan lamari ne,
Mm. Suna ganin haƙiƙa ne, na'am.
ba suran abin suke gani ba.
Mm. Na'am.
Akan haka su wayannan mutane
Mm.
da suke ganin hakikan Kur'ani,
Mm.
kamar misalin da muka yi a wancan sati, yani ba wai suran Kur'ani suke gani ba ko suna tunani ne, a'a, sun narke ne a cikin abin.
Mm. Mm.
Kaga ai mun yi zance akan martaban mutane na imani da Allah.
Eh. Marata haka ne, haka ne ƙwarai da gaske.
Muka kawo martaba na ƙarshe, muka yi misali kamar wanne yake shiga cikin wuta ne ya ƙone, ya zama karwashi.
Mm. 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 Haka ne. Mm. Ƙwarai da gaske.
Ai ba su da wanne yake jin sunan uwa a kona abu sunan shi wuta, ba su ɗaya.
Mm. Ina ba za su zama, ba za su taɓa kasancewa ba.
To su wayannan mutane yani sun yi fana'i a cikin mai Allah subhanahu wa ta'ala, sai sa suka kai ga wannan haƙiƙa.
Mm. Mm. Subhanahu wa ta'ala. Na'am. Mhm.
Akan haka nan da Allah ce la yamassuhu illa al-mutahhar, wannan lamun ba nahi yake yi ba.
Mm. Mutahharun. Mm. Mm. Na'am.
A ce kai da baka da alwala ko baka da sarki baka yi kata, ba wannan ake nufi ba.
Eh, eh, eh. Lallai ko kaga da haka ne gashi nan yanzu muna kallo kowa ma zai ga dama zai taɓa.
Eh, zai ta ba ko ba haka ba.
Kowa ko ba haka ba. Ko eh.
Yani yanzu haka musulmi ya ce, kawur ya ce maka yana son ya zama musulmi amma yana son ya karanta Qur'ani, sai ka ce maka musulunta, ya ce a ni ina son karanta ne in gani tukun zama musulmi.
Mm. Mm. Eh.
Sai ka ce mai sai ya alwala, ina amfanin alwallansa?
Na ƙwarai da gaske. Lallai kuwa.
Saboda shi wannan lamun ba nahi ake nufi ba, ba hani ake nufi ba, yani ana korewa ne cewa babu wannan mai za su shafi wannan littafin su kai zuwa ga hakikanin wannan littafin sai mai wannan Allah ya sarkake su.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am.
To duk wanda ya kai wannan matsayin yayi ya shafi wannan littafin da yake komi wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin,
Mm. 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 Na'am.
yana cikin wannan littafi.
Haka.
Ma farratna fil kitabi min shay.
Mm.
To duk wanne ya kai ga wannan littafi ya sarkake zuciyansa, ya zama na ba kowa a cikin zuciyansa sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Sai Allah wa ta'ala. Mm.
Idan ya ga me ya shafi wannan littafi to zai ga mai hakikanin lamurra.
Mm. Na'am.
To mu muna cewa annabawa da imamai su suka kai wannan mai matsayi.
Mm. Mm. Su suka kai wannan matsayi ƙwarai da gaske.
Ai sai sa ka gani in muka koma wannan da ya ce muna la yamassuhu illa al-mutahharun.
Mm. Mm.
To ka doko wancanan ka aya, inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bait wa yutahhirakum tathhira.
Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
Ai kaga su wancanan ka da Allah ya sarkake su, don nan ya ce ba wanda ke shafan wannan littafi sai sarkakuku, wannan Allah ya sarkake su.
Eh, eh, eh. Mm. Sai tsarkakakku haka ne. Mm. Ƙwarai.
To kuma suwa Allah ya ce muna ya sarkake su a cikin Qur'ani?
Mm. Mm. Lallai Ahlul Baiti ƙwarai da gaske.
Ahlul Bait. To wannan zai zo bayaninsa zai zo mufassalan.
Haka ne. Na'am.
Akan haka su wayannan mutane da yake Allah ya sarkake su, babu shakka suna game batinin lamurra.
Na'am.
Sakamakon da za mu samu ne shine idan kana tuna mu yi zance a wancan sati cewa dukkan wanne yake son ya yi tasarrufi a cikin kauli sai me ya siffatu da siffofin nan Allah.
Na'am. Cikin kauni ƙwarai. Mhm. Ƙwarai. Lallai mun yi wannan bayanin sati da ya gabata.
Mu yi wannan zance. Babu shakka wanne siffatu da siffofin Allah sarkakakke ne.
Mm. Na'am.
Babu shakka wanne siffatu da siffofin Allah ya sarkaka zai kasance cikin makusanta.
Mm. Na'am.
To dukkan wanne ya samu mai darajar nan na kusanci to zai tasarrufi a cikin kauni.
Haka ne. Mm. Cikin kauni. Na'am, na'am, na'am. Haka ne.
Akan haka
Eh.
idan muka zo muka yi basi kan wannan zance
Na'am.
da yake nuna muna cewa dukkan wanne ya kai martaba na kusanci shine mai martabatul muqarrabin, Allah zai ba shi inci ya yi tasarrufi a cikin kauni.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Mu koma zuwa ga wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce muna, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala dukkan lokacin da ya nufin wani abu, lamarinsa kawai kun fayakunu ne.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga mun zance muka ce amruhu wannan batini lamari ne.
Mm.
Muka ce akwai wasu kalmomi da suke nuni zuwa ga ma'ana ɗaya.
Mm. Na'am.
Kaga muka ce mulk, zahir, khalq, wannan duka suna nufin mai zahirin lamari ne.
Mm. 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 Na'am.
In muka ce malakut wa batin wal amr, wayannan me duka suna nufin mai batinin lamari.
Na'am. Mm. Mm. Ba da lamari. Na'am.
Akan haka shi lamarin Allah wancananka mai tsarin kawai da an nufi sai me sai ya tabbata.
Mm. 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 Mm.
Malakuti Hakikanin dukkan lamari yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay.
Na'am. Kulli shay. Na'am.
Komai hakikanin dukkan lamari yana mai a gun Allah subhanahu wa ta'ala.
Gun Allah. Haka ne.
To su wayannan da suka samu mai kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, babu shakka Allah na ba su inci su yi tasarrufi a cikin kauni. Akan haka Qur'ani ke ce muna lan yastankifa Almasihu an yakuna abadan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Hakika ne cewa Isa salamullahi alai bai kyama ya kasance mai bawa na Allah ko mala'iku wanda suke mai makusanta.
Allah. Na'am.
Mahallin shahidinmu shine mai kalmar muqarrabun. Kaga mala'iku suna da daraja. Muna da mala'iku da suke makusanta, kowane mala'ika da mai da darajansa.
Ƙwarai. Ƙwarai. Da darajansa, haka ne.
Su wayannan mala'iku da suke mai makusanta, abin da muke fahimta a cikin wannan siffa, ita wannan siffa muqarrabun, Allah bai siffata su da wannan siffa fashe da mai illa. Shine mai su wayannan mala'iku su ne suke dabbar lamarin kauni, falmudabbiratu amra. Yani dukkan abin da ya danganci mai lamarin mutane da halitta hannunsu yake.
Na'am. Hannunsu yake, haka.
Allah shi mai ya ba su inci su yi wannan lamarin.
Sai wannan, na'am.
Wannan yana nufi, yana nuna mana cewa me yasa suka kai wannan matsayi har suke mai su yi mai su sarrafa kauni, shine mai kusancinsu da Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda ba kowane mala'ika yake wannan ba.
Ƙwarai da gaske. Eh, lallai haka ne ƙwarai.
Illan shine mai kusancinsu da Allah.
Kusanci, ƙwarai da gaske.
Aka ba kowane mala'ika mala'ika ne ai, amma su kusancinsu da Allah shi ya ba su mai wannan yanci su yi tasarrufi a cikin kauni.
Ƙwarai. Kusancinsu haka. Haka ne. Na'am.
Akan haka idan muka koma a cikin ruwaya, za mu ga wannan lamari a bayyananne a cikin ruwaya.
Na'am.
Ina je muka koma cikin Usulul Kafi, za mu ga Maulana Imamu Sadiq salamullahi alai yana bayyana muna wannan haƙiƙa cewa wannan Allah ya mai ya hada shi da wannan mala'iku, yani shi ma zai yi mai tasarrufi a cikin kauni.
Na'am. Na'am. Haka.
Inna salamullah yake cewa ya Jabir, inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqal khalqa.
Na'am.
Na ji Usulul Kafi mujalladi na farko a wannan buku namu na Uswa, shafi na 300.
Na'am. Na'am.
Yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala.
To Allah shiga wata mala, da yake lokacin namu ya karantu haka ya kawo jiki.
To na'am, saboda ruwa yana
To bari insha Allah in mun dawo hutu din sai a abin nan.
ba laifi ba laifi.